Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 24.
Shan jinin jikinsa secretary ɗin ya, don kuwa mugun tsoronta ma yake ji. Ya san ko kaɗan ba ta da mutunci, ba kuma ƙaramin aikin ta bane. Yanzu nan ta tsitsinka masa mari ta yi disgracing ɗinsa. Duk abin da suke ɗin nan, Zidan bai buɗe idanunsa ba. "Zidan, kai ne ya kamata ka fitar da ni, ba wannan ƙasƙantaccen ba," ta faɗa tana wurgawa secretary muguwar harara. Buɗe idanu Zidan ɗin ya lokacin da ya ta ambaci ƙasƙantacce. Tashi Zidan ɗin ya daga kan kujerarsa da yake, tare da kuma zuwa ya ɗauki coat ɗinsa akan hanger ɗin da ke ajiya ofis ɗin nasa, ya sanya akan kayansa tare da ficewa daga cikin ofis ɗin. Tashi ta yi haɗi da wurga secretary ɗan harara kafin ta ja doguwar tsuka ta fice tare da mara masa bayan. Tafiya take ba ko ina na jikinta ma shaking yake, inda kuma kowa sai binta yake yi da kallo yana haɗiye yawo. Lifta yake shirin shiga ne nan ta yi saurin kiran sunansa da ƙarfin gaske, "Zidan!" Cikin sauri ta ƙaraso gurinsa, ta tsaya ta bayansa ta ce, "It is been a year fa kenan rabona da Najeriya. But tun da na tafi outside don gabatar da final exam ɗina, ko kira na baka taɓa yi ba. A hakan kenan kake tunanin riƙe amanar da aka damƙa maka?" Juyowa ya gare ta ya ce, "Babu wanda ya bar man amanarki. Stop deceiving yourself," ya faɗa cike da ɓacin rai, idanunsa na yin ja. Hannunta ta harɗe a ƙirjinta ta ce, "Baka da ikon yi min tsawa, Zidan. Ya kamata ka girmama ni a matsayina ta 'ya ga mai gidanka." Cije baki yayi yana kuma kaɗa kai cike da muguwar takaici, yayin da ɓacin rai ke sake tsatsafo masa akan fuska da ma kuma cikin zuciyarsa. "Kada kuma ka manta da cewa we are getting engaged next week, Zidan. Ko kaki ko kaso, ni Kairat sai na yi rayuwa da kai. Ka san kuma me ya sanya na ce haka? Saboda mahaifina, ina da tabbacin ba za ka iya ja da shi ba, saboda irin halaccin da ya maka a rayuwa. Ya ciro ka daga tsumma ya mai da kai cikakken mutum har ka zama abin da ka zama a yanzu. Ɗaya daga cikin manyan artist ɗin da kai ake ji da su a duniyar zane. Zidan, my love, ka daina ɓata kanka lokaci, saboda na tsani ganin wannan kyakkyawar fuskar taka cikin fushi. Duk da kuwa yana yi maka kyau ne, sai dai ba ƙaramin tsorata ne ke ba," ta faɗa ne tana kai hannunta da niyyar shafo gefen fuskar tasa. Rike hannun nata ya sam dukkan macen da ba zai dukan mace ba zai bada wani ma'ana ba ko armashi ba. Idan ba haka ba, babu abin da zai hana sa lakaɗawa Kairat duka a yanzu. Sosai ya ji daɗin nisan da ta yi masa, but a yanzu da ta dawo, dole ne ta zame masa ƙarfen kafa da ta kuma hana sa sukuni. Duk inda ya je tana biye da shi. Duk macen da ta raɓe sa kuwa, ko da ma'aikaciya ce, babu abin da zai hana ta sanya guard ɗinta yi mata dukan cin mutunci. Daɗi ɗaya zai ji na dawowar tata, wato ta yi maganin Surayya ma da ke makale da shi kullum yawa cingom, ba ta son rabuwa da shi. But bayan wannan kuma babu wani abin so ko sha'awa a tattare da Kairat ɗin. Duk wani irin hatsabibancin Kairat ta san shi. Da ta ga Zidan tare da wata, gara a ce an zuba mata tafasasshen mai a jikinta, saboda yadda zuciyar take matuƙar ruruwar wuta da na cin shi. Yana ɗaga mata kafa ne kawai don saboda mahaifinta da ya kasance mutumin kirki, da ma kuma mahaifiyarta, unlike Kairat da take rayuwa kamar ta 'ya'yan Turawa. Shi yasa wani ɓangaren ma san bai damu da takura masa da Surayyan take yi ba, don kuwa ya san da zaran Kairat ta dawo, ita da kafafunta za ta kama gabanta. Sakin hannun nata yayi, cikin kakkausan murya ya ce, "I warn you," tare da kuma pointing ɗinta da yatsa. Har da hannayenta ta yi a ƙirjinta ta ce, "Sorry, honey, but komin daren daɗewa you will be mine from that day, kuma babu wanda zai hana ni taɓa ka, not even you," ta faɗa cikin wani irin shu'umin murmushin da ke nuna ita ɗin gogaggiyar 'yar iska ce. Juyawa ya a fusace tare da danna lifta ɗin ya buɗu kafin ya shige yana danna number ɗin floor ɗin da za shi. Ganin yadda ya fito ne a matuƙar fusace, ɓacin rai kirikiri akan fuskarsa, ya sa bodyguard ɗinsa saurin iyowa kansa. Makullin mota kawai ya karɓa a hannun ɗaya daga cikinsu kafin ya buɗe mota ya shiga tare da yi mata key, ya tada ta ya bar cikin katon kamfani ɗin kamar zai tashi sama. Tsaye yake a gaban Faskekiyar hotonta da ke manne a cikin hall ɗin ɗakinsa yana wall ɗin ɗakinsa yana kuma kallo. Haɗuwa da kuma tsaruwa irin na ɗakin kaɗai ya isa ya sanya ka dilalar yawu, abin sai wanda ya gani. Sosai ya ji komai ya fita a kansa bayan rabuwa da ita da ma kuma sanya ta a idanu da baya yi. Tun abin baya damunsa har ya zo ya fara ba su tsoro. Baya taɓa samun sukuni a zuciyarsa muddin bai sanya idanunsa kan kyakkyawan hotonta ba. Ya ɗauka farin cikinsa zai gama cika ne a lokacin da yake tare da sarƙarsa, but a yanzu ya gane farin cikinsa ba zai taɓa cikewa ba muddin ba ta kusa da shi. And now rayuwarsa za ta sake rugujewa ne kwata-kwata, ya koma kamar marayan da bashi da uwa kuma bashi da uba saboda dawowar Kairat. Hannunsa ya buga a jikin bango yana kuma fitar da wata irin zafaffen huci. Sosai zuciyarsa ke mugun farfasa. He just want to see Dina. Ganinta a hoton ba zai sanyaya masa zuciyar ba. He want to see her in person. Ko zai samu sassauci a cikin zuciyarsa. Ganinta na sati 2 da bai ba, kasancewar dawowar da ya yi is like ya yi shekaru 10 ne bai ganta ba. He felt so empty without her. But duk da haka he can't tell actually abin da yake ji game da ita. Sanye take cikin fararen uniform ɗinta wanda ya yi matuƙar karɓarta. Jujjuyawa take yi a gaban mirror ɗin tana ganin yadda shape ɗin jikinta ya fito a cikin kayan. Umma ta shiga kwaɗa ma kira cikin muryar kuka. Da sauri Umma ta zo ta same ta. "Lafiya, me yake faruwa ne?" Cikin kuka ce, "Umma, ki gani fa, ki ga abin da uniform ɗin ne ya yi mini. Duk ya kwanta min a jiki, ya wani fito min da shape ɗin jikina. Ni ba na so gaskiya, ni kam ki canza min makaranta." Baki kawai Umma ta saki tana kallon ta, nan ta ce, "Haba auta, idan ya kwanta miki a jiki ba kina da wani ba kuma ba kina da wani ba, ki sanya sama na." "Umma, su ma duk haka suke min, ni dai gaskiya ba na son su." "Shikenan, yanzu dai ki bari idan kin je kin dawo sai ki je ki ɗinka wani." "A Umma, ni dai gaskiya ba zan iya fita da shi ba." "To shikenan, ai sai ki zauna a gidan tunda dama na ga hakan kike so," ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Kallon jikinta ta sake kafin kuma ta ɗauki farar safarta ta sanya tare da farar half cover shoe ɗinta. Baƙar 'yar ƙaramar jaka ta goyo ta ɗauka tare da saƙala shi a kafaɗarta kafin kuma ta nufi ƙaton closet ɗin ta ciro baƙar after dress ta ɗaura akan uniform ɗin nata. Sosai ta sake gyaggyara kafin ta fice daga cikin ɗakin. "Au, ka ji mini ja'irar yarinya, ke da ma kin san da wannan dabara kuma kika yi ta tada hankalinki," cewar Umma tana kallonta. Ƙarasowa ce ta zauna ce, "Umma, ba fa a bari ana ɗaura wani kayan akai. Ni dai don Allah kawai ki canza min school wanda za a iya sanya duk wani kayan da ake so." "Amma auta, ai idan aka ce za a canza miki makaranta yanzu sai kin sake zana wata jarabawar da NECO ɗin, ga kuma JAMB duka." "Eh, ni dai Umma na yarda." "To ya na iya, tun da dai ke zaki yi wa kanki karatun, na ji to." Cike da farin ciki ta rungume ummata tare da bata peck a kumatu ta ce, "Ina matuƙar ƙaunar ki, ummata." Murmushi umma ta ce, "Na ga dai ranar da zaki aure marabu yadda na ga ranar da zaki aure marabu in ga yadda zaki." Rarrautai da idanunta kafin ta sake runguma umma ta ce, "Ni dai kam Allah babu wanda zai raba ni da ke, ummata." "Ke kin gani, sakin da Allah haka nan ki kama hanyar ki tafi makaranta. Ko so kike yi ki latti ne? Sarkin kuka kawai," cewar Umma ganin tana shirin yi mata kuka. 2,000 ta ciro a purse ɗinta ta bata ta ce, "Gashi nan ki yi kuɗin mota da na break." "A Umma, akwai kuɗi a wurina, yaya ya bani, ki riƙe abinki." "To shikenan, Allah ya miki albarka." "Allah ya masa albarka, amin. Ni kuma fa, Umma?" ta faɗa cikin shagwabarta. "Ke ma Allah ya miki albarka, Allah ya albarkaci rayuwarku dukkanku, ya nuna min ranar auren ku har na ga jikokina." "Amin ya hayyu ya qayyum, umma na. To Umma, ni dai na tafi. Allah ya kiyaye ya kuma tsare hanya, Allah ya bada sa'a karatu." "Amin, Umma," ta faɗa tana kuma ficewa. Da kallo Umma ta bita tana share hawayen idanunta. Ko da ta je school din ma sai da ta shiga class ta zauna kafin ta cire rigar sama din da ta sanya tana ajiye shi kusa da ita. 2 hours lecture suka yi kafin suka fito break. Masallaci ta nufa kuma ta yi sallah azahar ɗinta kafin ta idar ta fito. Cafeteria ta nufa ta sayo burger da drink, sai ruwan gora kawai ta iyo ta yo gindin wani bishiya inda babu kowa, ta samu benci ta zauna.
A hankali ta shiga ci kamar ba ta so har ta kammala. Kasancewar hutun wani awa kaɗai suke ake basu, yasa ta yi sauri ta kammala ɗin ta koma class. Sosai suka sha lecture ɗin 2 hours, inda sai da la'asar kafin lecturer ɗin ya fita. Sallama kawai ta yi wa 'yan class ɗin nasu, kasancewar ba wani shiga harkar su take ba, don kuwa ta fi jin ma daɗin rayuwa ita kaɗai babu ƙawaye. Kasancewar sun yi da Jafar zai zo ya ɗauke ta ne yasa ta yi masallaci ta yi sallar la'asar. Bayan ta idan ne kuma ta shiga zaman jiran nasa. Wayar ta ta ciro daga cikin jakarta ta hau buga game. Tana cikin yi ne kuma kira ya shigo wayar tata. Kasancewar sabuwar lamba ce kuma shi ya sanya ma bata ɗaga ba, don kuwa bata cika ɗaukar kiran sabbin numbers ba. Sau biyu kawai aka kira ta, aka kira, aka kira, aka haƙura. Nan kuma kiran Abdul ya shigo wayar tata. Har kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗaga, don kuwa ta san ba ƙaramin cikata da surutu zai yi ba. Sallama yana mata, ya ta mata, ta amsa ba yabo ba fallasa kafin suka shiga gaisawa. Nan dai suka hau yin hira, duk da kuwa rabin da kwatar hirar shi yake yin ta, ita dai nata bai wuce eh ko a'a ba. Sun ɗauki almost 15 minutes suna waya kafin ya mata sallama ya katse kiran. Time ta duba ta ga 5 saura, don haka ta latso lambar wayar Jafar tare da buga masa kira. Ringing biyu ya ɗaga tare da ce mata, "I'm on my way," yana ajiye wayar. Turo baki ta don kuwa ba ƙaramin gajiya ce ba. A haka har ya ƙaraso ya ce da ita ya zo. Ficewa ta ta je ta same sa inda ya fakin motar kafin ta shiga, ya ja suka nufi gida. Kwance take cikin shirin baccinta Abdul ya kira ta again. Sun ɗan daɗe suna waya kafin su yi sallama. Lambar da ya yi ta kiranta ne bayan lokacin da suke waya da Abdul ɗin ta gani, kafin kuma ta share tana gyara kwanciyarta. Haka har bacci ya ɗauke ta. Washe gari 12 p.m. suka gama lecture ɗinsu na ranar duka, don haka kai tsaye gida kawai ta dawo. Wanka ta sake yi, sannan ta shirya cikin kaya marasa nauyi. Sai da ta yi sallah kafin ta ɗebi abincinta ta fara ci. Wayarta ta ta hau ringing, akalla ta kalla kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗaga tana kaiwa a kunnen nata. Shiru ta ji an yi, hakan ya sanya ta furta, "Assalamu alaikum." Nan ma shiru aka yi babu amsa. "Hello," ta sake cewa. Katse kiran ta yi tana kuma ɗan jan ƙaramin tsaki kafin ta ci gaba da cin abincinta. Bangaren Zidan kuwa ba ƙaramin rashin walwala yake ciki sakamakon rashin ɗaukar kiransa da Dina ba ta yi ba. Haka nan ya haƙura har zuwa dare da ya sake buga mata, sai dai jin ta tana waya a wannan lokacin ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya ba. Musamman da ya kai kusan 10 minutes yana bugawa, sai dai a ce sai dai ya ji tana wayan. Haka kurum ya ji hankalinsa ya kasa kwanciya da wayar da take yi din. Zaune yake a ofis ɗinsa, kallo ɗaya za ka yi masa ka ga damuwa akan fuskar nasa. Wayar sai ya ɗauka tare da sake dialing number nata, duk da ya sa ran ba za ta ɗaga ba kuwa. Sai dai bisa ga mamakin nasa ya ga an ɗaga kiran tare da kuma yin sallama. He can't help it but ya yi shiru ne yana sauraron zazzaƙan muryar tata. Bai taɓa zaton za ta amsa kiran nasa nan kusa ba. Jin ta yanke kuwa duk ya ji wani farin cikin da yake ciki ya yanke. Sauke wayar yayi a kunnen nasa yana damƙe hannayensa tare da rintsa idanunsa. Jin muryar ta babu abin da ya ƙara masa sai kewarta. Ji yake idan bai sanya ta cikin idanunsa ba, ba zai iya cin abinci ba yau. Wayar sai ya ɗauka tare da yin wasu 'yan danne-danne kafin ya ajiye ta. Zaune take ita da Abdul da ta ɗan fara sakin jikinta da shi, don kuwa ta lura shi ɗin mutumin kirki ne sosai. Haka ya sanya ta fara sakin jiki da shi. Hira kawai suke ba yabo ba fallasa, take amsa masa. Idan yayi abin dariya ta yi murmushi. Amsar ta a gare shi bai wuce i ko a'a, eh, sai kuma murmushi. Karar hon ɗin motar da suka ji ne ya sanya su mai da duban su gun gate ɗin, musamman Madina da ta san wannan ba hon ɗin motar Jafar bane. Umma kuma bata fita ko ina ba yau da tata motar. Who could it be? Shine abin da ta faɗa a ranta tana mai da hankalinta akan Abdul ɗin da ke mata magana. Buɗe ƙofar aka yi, take kwata zazzafar mota ta kunno kai cikin gidan. Kafin ya nufi parking space ɗin gidan yana fakin motar. Hango su yayi cikin wani tinted glass ɗin motar tashi. Wani irin abu ya ji ya tsaya masa a zuciya. Hannu ya sa ya buɗe marfin motar ya fito tare da tunkaro su kamar zai tashi sama. Dina ba ƙaramin mamakin ganin Balarabe ta a gidansu ba. "What is he doing here?" Shine abin da ta faɗa a ranta tana kuma zazzara idanunta. Saurin daidaita natsuwarta ta tana sake ƙirƙirar murmushinta mai ƙara mata kyau.
Akan fuskarta tana kallon Abdul. Fuskewa Zidan ne yana kuma controlling mugun kishin da ke taso masa a zuciya. Ya ƙarasa gurin su, murmushi akan fuskarsa. Dafa tebul ɗin da ke tsakankanin su ya tare da furta, "Hi." Dagowa Abdul ya kalle sa kafin shi ma ya ce, "Hi," yana miƙa masa hannu alamun su gaisa. Cike da mugun basarwa Zidan ɗin ya juyar da kansa zuwa ga Dina ya ce, "Is your mom around?" Kai ta jinjina masa tana kuma kau da idanunta daga kallonsa. "Za ki iya yi min jagora zuwa wurinta?" Ya sake faɗa. "Sure," kawai ta faɗa kafin ta miƙe daga kan kujerar da take. Kallon Abdul ta yi tare da sakar masa murmushi ta ce, "Yi haƙuri dear, bari na yi masa iso zuwa gurin Umma." Murmushi shi ma Abdul ɗin ya ji haushin basar da shi da Zidane ɗin yayi. Ya maida mata kafin ya ce, "Ba komai." Wucewa ta kawai nan ya mara mata baya, zuciyarsa na matuƙar yin suya sosai. "Dear, wai dear," yake ta maimaitawa a cikin zuciyarsa. Kallon nasu falon nasu suka shigo wanda ke da ta da kamshi na musamman kafin ta ce da shi, "Ka zauna, bari na kira Umma ɗin," ta faɗa tana shigewa wani lungu. Ɗakin Umma ta je ta sanar da ita da cewa ta yi bako, nan ta sako hijabinta suka fito tare. Zidan ganin Umma ba ƙaramin kunya ce ya ta kama su ba, sun koyar da kai yayi kawai, yayin da Umma kuma ke ta bin sa da kallon mamaki. "Wa nake gani kamar Balarabe?" Faɗin Umma da ke shirin zama kan kujera. Wucewa Dina ta kicin ta haɗo masa abinci da sha akan tire ta fito. Zaune ta gansa kusa da kafar Umma, don kuwa zuwa ta ta ajiye masa a gabansa kafin ta ce, "Umma, ni na wuce, Abdul yana ta jira na, babu daɗi na barsa." "Ai kuwa dai kam ya kamata a ce kin je, kada ki barsa yayi ta jira." Ficewa ta inda ya bita da kallo ta kasan idanunta. "Is she going back to that rock?" Ya faɗi haka ne a zuciyarsa, yana jin kamar ya tashi ya mara mata baya. Sosai zuciyarsa ke mugun yin masa zafi. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.